A wannan darasin za mu yi magana ne akan types of hackers, wato rabe-raben hackers, wani irin hackers muke da su dai haka da sauransu. So muna da white hat hackers, su ne wanda aka fi sani da ethical hackers, su ne wanda kamfani suke ba su umarnin yin hacking ɗin kwamfutocinsu, network ɗinsu, su ba su izinin yin wannan abubuwan. Kana kuma muna da black hat hackers, wato su ne wanda ba a ba su izini, kawai za su iya ganin website ɗinka su yi hacking ɗin shi, satan maka bayanai, satan maka kuɗi ta banki, satan maka bayani dai haka da dai sauran abubuwa haka. So muna da kuma grey hat hackers, wato grey hat hackers su ne irin 'yan middleman ake cewa ko middle people. So su ne wanda suke tsayawa a tsakiya haka. Kun fahimta? Su ba wai azzalumai ba ne ba, kuma ba wai mutanen kirki ba ne ba. A koda yaushe za su iya cutar da kai, za su iya satan maka bayani, kuma za su iya ƙin cutar da kai haka. So in misali sun gano wani rauni haka a jikin kamfaninka, za su iya contacting ɗinka su ce ga abin da muka samu, so muna buƙatar ka ba mu kuɗi haka, ko kuma su baka bayanan nan kyauta dai haka da sauransu. Kun fahimta? Ba tare da ka biya su ba kai tsaye. So ba su da dai tabbas kawai. So kamar yacce na gaya maku, white hat hackers su ake kira da ethical hackers, su ne wanda ake ba su umarni su yi hacking ɗin wani abu. Black hat hackers su ne kuma azzaluman, su ne wanda kawai za su iya ganin bayanan ka haka su satan maka bayanai ko website ɗinka su yi hacking ɗin shi, saida maka bayanai, su yi waye waye, satan maka kuɗi da sauransu. Su kuma grey hat hackers su ne 'yan tsakiya, za su iya kasancewa mutanen kirki, za su iya kasancewa mutanen banza. So suna yin hacking ne ba tare da izini ba, kawai za su iya, irin 'yan karambani ne, kawai za su iya ganin website ɗinka su ce ni wallahi wannan website ɗin ya mun, bari in testing in ga shin zan iya hacking ɗin shi ko ba zan iya ba. Kun fahimta? So kamar haka ne, kun ga ba wanda ya sa su, su suka sa kansu haka. So in sun ga dama sun gano za su iya baka bayanan, in sun ga dama kuma za su iya saida wannan bayanan haka da sauransu. Okay, so Allah ya taimaka.